Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kano da haka zalika wajen masana'antar Kano. Turƙashi wata sabuwa ana wata kuma sai ga wata. Yayin da Murja Ibrahim TikTok ta bore a dangane da rigarta da ta yaga a cikin waƙar war ta yau Ado Gwanja bore, sai kuma muka hango ta yanzu kuma haka tana godewa Ado Gwanja a dangane da yanayin wannan waƙa da ta yi ta rigar ta ta yage. To babu shakka muna ganin cewa wani abu ya kuma faru. To kafin mu ji me ya faru kuma mu ji menene yake faruwa, sai ku fara biyo mu da danna mana subscribe gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan kaɗai ka ƙara mana ƙarfin gwiwa ganin cewa mun kawo muku labaran namu da zarar mun ɗora. Shahararriyar 'yar TikTok haka zalika shahararriyar mai hawa waƙoƙi wato Murja Ibrahim Kunya ta fito ta yi bayani duba da yanayin cewa Ado Gwanja a wancan karan ta yi mai bore duba da yanayin waƙar da ta hautawar har rigarta ta yi warware, wato rigarta ta yi yage ta fata-fata. Duba da wannan ne ta fito tana ikirarin cewa babu shakka Ado Gwanja sai ya sai mata wata sabuwar rigar, duba da cewa ita gaskiya bata gama irin rigarta a wannan ƙasa ba. Rigarta sai da aka yi tafiyayya aka samu mata rigarta, kuma rigarta tana da manyan kuɗi. To kuma ta hau waƙarsa ta yi mai mamin ɗinta ta tallata mai, to don haka dole fa sai ya biya ta rigarta. Ta da ta sanadiyar wannan waƙar ne har rigar ta ta samu yagewa. To don haka fa sai ya fito ya biya ta kuɗin rigarta. Har take ka'idance kuɗin rigar, tana cewa rigarta mai tsada ce, babu wacce ta taɓa gani da irin wannan rigar. Tunda dai duk wani bidiyo da za ta yi kusan za ka ganta da wannan rigar. To tana ji da wannan riga, riga ce kamar wacce aka haife ta da ita. Don haka dole ne fa Ado Gwanja ya fito ya biya ta kuɗin rigarta. Har tana danganta shi da sauran waɗansu mutane, tana haɗa shi da su, tana cewa kuɗin ma idan za a ba su su biyo ta hannunsu. Tana cewa idan kuma har su ba su yi ƙoƙari sun ga cewa kuɗin nan sun fito ta hannunsu ba, to babu shakka su ma za ta yi masu bore. Sun san dai halinta, ba ta barin ko ta kwana. To a yanzu haka akan wannan kadami da muke sai kuma muka hango shahararriyar 'yar TikTok ɗin wato Murja ta wallafa hoton Ado Gwanja a shafinta na TikTok, da ita kuma tana cewa lalle babu shakka Ado Gwanja ɗan halal ne, jarumi wanda ya kamata a yabe shi, mai halin kirki wanda yake mai halin nagarta ne. Har ta bidiyoyi guda biyu akan jarumin Ado Gwanja, na cewa ɗaya daga cikin bidiyoyin tana bayyana cewa babu shakka ita fa ta kamu da son Ado Gwanja, duba da yanayin cewa Ado Gwanja mutum ne mai kyautatawa, kazalika mai babbar zuciya. Ado Gwanja mutum ne wanda ya kamata a ce an so, wanda ya kamata a ce ba mutum ne wanda za a yasar ba a wannan rayuwa. Kuma tana ganin cewa a masana'antar Kannywood yanzu haka babu sama da Ado Gwanja, duba da yanayin alkawarinsa da kuma cika amanarsa da riƙon amanarsa wato daidai a gare ta. Yayin da ta ce ta fito ta bayyana cewa a biya ta kuɗin rigarta, ta fito ta ikirarin cewa idan dai har ba a biya ta kuɗin rigar ba akwai matsala. Kuma Ado Gwanja bai duba wannan babban lafazin da ta yi ba, har ya fito ya nuna mata cewa lallai shi ɗan halal ne ya biya ta kuɗin wannan riga. To babu shakka Ado Gwanja ya kamata a yi mai halacci, ga duk wanda ya yi mai halacci ma ita yalle ya kasance masoyinta, duba da yanayin cewa shi ya yi mata halacci har ya fito ya bata kuɗi. Sai dai a wannan hali da ake ciki yanzu haka dai Murja Ibrahim TikTok ta fito ta bayyana iya adadin da kuɗin Ado Gwanja ya bata. Bi ma'ana dai ta fito ta wallafa iya yanayin yawan kuɗin da Ado Gwanjin ya bata, har tana kirarin cewa kimanin 50,000 ya bata, wanda ko duk zai baka 50,000 mutum ne wanda ya kasance masoyinka mai kuma son ci gaban ka. Babu shakka Ado Gwanja gwani ne a masana'antar ta Kannywood. Allah Ubangiji ya ƙara hazaƙa ya kuma ƙara ɗaukaka gami da daɗafi a gare ka Ado Gwanja, duba da yanayin wannan kyauta da kai mun. Ni fa na gaya ma a baya dama na fara ƙaunar ka, domin wannan al'amari babban al'amari ne wanda ni kaina ban san cewa abin zai faru haka ba. Kuma ta fito ta godiya ga Ahmad Shanawa, wanda shine nan take ganin cewa makasudin bata wannan kuɗi kimanin naira 50,000. Kuma ta fito ta bayyana cewa har yanzu ragowar kuɗin na nan ma bata gama kashe su ba, akwai 'yan canji. Har ta irga kuɗi kimanin naira 11,000, take cewa har yanzu naman kawunan shanu take ci, ba kuma ta gama cin naman kawunan shanun ba. Idan ma ta gama cin naman kawunan shanun, to babu shakka tunda ta ji an ce bidiyon war din ya fito, to za ta ci gaba da mamin din bidiyon war, domin tana ganin cewa wasu kuɗin za ta ci gaba da samuwa. Ta ƙara da karin magana cewa ai Lado ba ɗan ƙauye ba ne. Duba da yanayin wannan karin magana muna ganin cewa to ita lalle ta waye, duba da cewa tana so a ƙara mata wasu kuɗin ne a dangane da Ado Gwanja. To masu sauraron mu na yau da kullun, shin ba mu san menene ra'ayinku a dangane da wannan Murja 'yar TikTok ba da kuma ta fito Ta yi bayani a dangane da kuɗin da aka bata. Godiya za ku yi Ado Gwanja ko kuma ita Murjar za ku yi godiya a yanayin da ta fito ta yi wa Ado Gwanjan godiya? Muna jiran ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Ku ci gaba da kasancewa a tare da mu. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce ku kaɗai masu sauraron mu yau da kullum.